Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Juma'a. Yau muna 25 ga watan Almuharram, hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musuma da labaranmu a jihar Maradi. A ranar ina ne ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba ya jagoranci zama na majalisar tsaro a fuskar jihar Maradi, inda kuma ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce a masarautun Gobir da na Katsina. Bisu Abubakar na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A safiyar yau ɗin nan Juma'a 10 ga watan Yuli na shekara miladiya ta 2026 a nan garin Maradi, sha'anin tsaro da kuma haɗin kan 'yan ƙasa su ne muhimman abubuwan da aka mai da hankali a kansu a bilbishin wannan muhimmin taro na bikin ranar ƙananan hukumomi a Nijar. Ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin cikin gida, Janar na Division Mohamed Tumba, da kuma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, sun jagoranci taron majalisar tsaron jiha tare akan ajandar kimanta yanayin tsaro a yankin da kuma ƙoƙarin daƙile ƙalubalen da ake fuskanta a tsakankanin iyakoki, da ma maganar tsara dubarun wayar da kan jama'a domin ƙarfafa zaman lafiya a cikin ƙananan hukumomi. Jim kaɗan bayan haka ne ministan ƙasa, ministan cikin gida, Janar Muhammadu Tumba ya kai wata ziyarar girmamawa a fadodin masarautun Sultan na Gobir da kuma na Katsina Maraɗi. Fadar farko dai da mai girma minista ya ziyarta ita ce fadar mai martaba Sarkin Gobir Abdu Bala Marafa. Bayan wannan kyaukyawan tarbe na karamci da kuma girmamawa, ministan ya yi wani zama da mai martaba domin gaisawa ta keke da keke da kuma tattauna batutuwan jagorancin al'umma cikin kwanciyar hankali da lumana. To kamar haka ne a fada ta biyu ta mai martaba Sarkin Katsinan Maraɗi Ahmad Alizaki. A nan ma mai girma minista Janar Muhammadu Tumba ya samu tarbo na ban girma cikin aminci kafin su tattauna da mai martaba akan batutuwan da suka shafi kula da jama'a, jagorancin su cikin adalci, tabbatar musu da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya saboda aiwatar da ayyukan rayuwar yau da kullum da kuma harkokin sana'a da cigaban ƙasa. A duk waɗannan masarautun biyu dai, mai girma minista ya yi amfani da wannan dama domin isar ma sarakunan da gaisuwa ta musamman ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma godiya ta gwamnati bisa ga irin gudunmuwar da su waɗannan masarautu na gargajiya ke bayarwa a cikin sha'anin jagorancin ƙasa da kuma zamanta lafiya. Wannan shi kaɗai yana nuna muhimmancin da wannan gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa ke baiwa masarautunmu na gargajiya a cikin sha'anin jagorancin ƙasa, tare da tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin ƙasa, duba da babbar rawar da sarakunan gargajiya ke takawa a kowane lokaci wajen haɗa zaman lafiya, wayar da kan jama'a da sake tsara al'umma don kare ƙasa da kare martabarta. A nan Maraɗi dai, magabata na bariki da na gargajiya gabaki ɗayansu maganarsu ta zo ɗaya, gurinsu guda. Gurin shine dogaro da kai don gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa da kuma tabbatar da tsaro da haɗin kai da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar Nijar.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje mai martaba Sarkin Komadugu Kazalma ya jagoranci wani zaman taro da ya tattara dukkanin shugabannin al'umma da zumuwar tattaunawa da su tare da gudanar da addu'o'i zuwa ga wannan ƙasa. Abdulrahman Bukari da Kabiru Abdu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan babban zaman taro da aka tafiyar a wannan safiyar ta yau a nan fadar Chef de Canton na Komadugu, mai martaba Kazalma Hassan Kazalma Muhammadu Abba Kyari, ya samu ganin halartar ɗaukakin masu angoyi, masu garuruwa da kuma imammai gaba ɗaya na huskar garin Difa. Ma'anar wannan zaman taro kuma shine dai na yin tuni game da zancen irin ƙoƙarin da kowa ya kamata ya kawo a cikin wannan tafiya ta wannan lokaci da muke ciki, a musamman ma gudanar da roƙon Allah zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. A lokacin da yake nashi jawabi da chef de canton na Komadugu, mai martaba Kazalma Hassan Kazalma Muhammadu Abba Kyari, ya yi godiya ta musamman a ganin yadda al'umma suka karɓa wannan kira nashi.
Komi za a yi, in babu zaman lahiya, in babu kwanciyar hankali, kasa bai yiwuwa ta ginu a haka, kuma gari bai yiwuwa ta ci gaba a haka. Kenan al'umman da suka zo nan, da malaman, da masu anguwa, da masu gari gaba ɗaya, ina na muku kira, kun amshi kira, wannan farin cikin mu ne. Mun yi addu'a Allah sa gari mu da ci gaba. Kun ga muna cikin damana, muna son ruwa. Ba da kukanmu ga Allah, shi yake da komi. Allah ya ba mu ruwa mai albarka. A zamna a roki Allah ya kawo zaman lahiya. Allah kai garin mu Difa Gaba.
Daga nasu gefe dai, mahalarta wannan zaman taro sun yi godiya ta musamman zuwa ga chef de canton na Komadugu a game da zancen tsara wannan zaman taro mai muhimmancin gaske.
Wannan kira da sarki yayi, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shugaba mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi. To ya sauke kiwon, ya riga ya maida al'amari akan ku a yanzu. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Mu bayyana muku da cewa dai a jimilce wannan zaman taro ya ƙara yi wa masu angoyi da masu garuruka da kuma imamai na masallatai daban-daban damar yi musu tuni kan babban nauyin da ya rataya a wuyansu a cikin wannan zama na yau.
Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin, wadda ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kawo wayewa kan manufofi na alkhairi na gwamnatin shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani, musamman ma zuwa ga mazauna karkara da ke tafiyar da kasuwancin su. Takan gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin kasuwanni daban-daban da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan karan Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin ta yada zango ne a cikin kasuwar Bagaji da ke cikin yankin Arewa, inda ba shakka 'yan kasuwar ke bayyana jin daɗin su da gamsuwar su kan yadda suke tafiyar da aikin su ba tare da kowace irin matsala ba. A kamar yadda za mu ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin a yankin Bagaji.
Kamar yadda muke gaya muku a kowane lokaci, Ubangijinmu muna godiya wanda yake ba mu izini muke kawo ziyara zuwa ga 'yan uwanmu da amina arziki, musamman ma kasuwannin mu na cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, wanda lokaci ne a yanzu muke tattaki muna kama kasuwannin mu ziyara wanda suke ci sati zuwa sati. A yau mun yada zango, wato tun daga babban birnin Yamai zuwa a nan garin Bagaji da ke cin tazarar kilomita 300. Daga Dogon Dutse zuwa nan garin Bagaji, gari mai albarka, yana cin kilomita 25. Kasuwar Bagaji babbar kasuwa ce, masha Allah, wadda take ci a kowace ranar Laraba. Wannan gari mai albarka na Bagaji gari ne na ƙabilu Arawa. Akwai Gubawa ciki, akwai ƙabilun Nijar gaba ɗai a cikin wannan gari mai albarka. Suna zaman su lafiya, suna zumunci, ana kuma wasa da dariya na tabbastaka. Kamar yadda ya zama muna sabo a ɓangaren noma, a ɓangaren kiwo, ko ina mukan taɓawa da muka zo kasuwa, da musamman ma noman rani da ke ƙarfafa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Sai na ce muku, ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu sau da ƙafa ku ji albarkacin bakin su da za su tsomawa a cikin wannan shiri naku na kasuwar Bagaji da ke ci a kowace rana Laraba. A sha kallo lahiya.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Daga Matankar nake na zo cin kasuwar Bagaji. Ina sai da masara da hatsi da shinkafa da dawa da waken awara, waken suya. To, masara mai ɗaukar kilo 100, abin da muka saida shi jika 20 ba biyu. Dawa ita ko mai ɗaukar kilo 100, muna saida ta jika 20 ba ɗai. Haka muka saida ta. Su ko hatsi mai ɗaukar kilo 100, muna saida jika 23 ko 22 da rabi haka nan. Shi ko waken suya muna saida buhun shi jika 36. To, gaskiya akwai sauƙi sosai. Saboda kwanaki waken awaran da masara da dawa duka ya yi tsada. Yanzu gaskiya dai akwai sauƙi sosai. Muna samun amfani sosai, da shi muke ci da iyanmu, muke ci da wasu makwabta da sauran abubuwa da irin wanga. Masha Allah, kai dai babu laifi gaskiya, sai dai mu ƙara gode ma Allah. Tun hawan shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani, ko da wani lokaci ci gaba ne muke nan ga gani na rayuwa. Abubuwa ga sun dai wanda ma kai kanka baka iya lissafa su gaskiya, sai dai ka faɗi dai wanda ka faɗi kawai. Daga cikin su akwai sauƙi abinci wanda muka gani ta ko ina ma shi na ta shigowa gare mu. Kuma mun ji daɗi ta ɓangaren kora wannan bawan Allah da an kai daga ƙasar mu, gaskiya mun yi farin ciki sosai gaskiya. Sai dai mu ce Allah ya kama kuma ya mana jagoranci insha Allah.
Ni dai sunana Tudu daga birnin Lokoyo. Mun zo cin kasuwa. Banda wata sana'a in ba ta rogon nan ba. Rogo na Bazagana. Ana kawo mana shi wani bi sauƙi, in yayi sauƙi ana samun shi jikka 13, wani bi kuma a same shi 16. Yau dai 16 mun ka ɗauko su dai wannan. To wallahi alhamdulillah muna samun wani abu. Ke san ita harkar kasuwa sai hankuri. Shugaban ƙasa Tchiani. Lalle yayi mulki wanda mun ka ji daɗin shi, saboda dai mu muna son muna ƙara mai kuzari kuma muna mai addu'a. Allah ya ƙara sa shi ci nasara.
Sunana Halimatu daga Matankarin taho cin kasuwar Bagaji. Kubewa nika saisuwa ga masu noman ranin Matankari. Suna noman ranin Matankari, mu ko muna zuwa muna ɗaukowa, muna zakkowa, muna saisuwa, mu samu dala 2 mu kai mu yara su sai abinci. Suna noman kubewa, suna noman salati, suna noman ta makka, suna noman albasa, suna sa kwambitar.
Wata rana ita riba ka san tahowa ta. Daɗi bai samuwa kullum. Wata rana ana samu, wata rana kuma ba a samu. Lalle mun gani da abinci ka yayi sauƙi gare mu. A Matankari ga albasa nan, wai ga kubewa ta sauƙi, hatsi sun yi sauƙi, masara ta yi sauƙi, alhamdulillahi. Babu yunwa, dan dai ƙwarai ƙwarai mun ka ji ikon da Cani, mun ji ƙarfi ƙwarai. Allah shi ba da ƙarfin damce, kuma Allah shi tsare mu, Allah shi hake.
Muhammadu Bizo, birnin Lokoyo, haci nake saida. Kasuwa ci alhamdulillah. Yanzu dai kaga ga sunan mun hidda, kasuwar tana da albarka ciki. Abinda muka sai da buhu jikka 24, 24, 23, saboda abin alhamdulillah ya yi yawa. Kaga da ko ba mu da abinci wani bayan hacin. Wallahi Cani alhamdulillah, kuma Ubangiji Allah ƙara mai ƙarin damce. Yana da kuraji sosai, tunda mu muna ƙara bashi ƙarin gwiwa, Ubangiji Allah ƙara taimaka mishi. Abin da shi ka fata na alheri kuma Allah cida shi. Mu bakin gurin mu kenan, saboda lalle kai alhamdulillah ya riƙa ƙasa, ya riƙa Nijar. Tunda yau duk abin da ya faru kakin shi kaya ya sani. Kuma muna fata Ubangiji Allah ƙara mishi ƙarin damce. Kuma Nijar Ubangiji Allah ba mu zama lafiya cikin ta. Allah ya taimake mu da ruwan sama masu albarka kuma.
Musa Handu, daga Dogon Dutse ni zo Bagaji in ci kasuwa. Na zo sayan dabbobi ne waɗanda mutum ga zuwa shi aje yayi iri. Yanzu wannan ita na same ta jika 23. Shi ko wannan na same shi jika 25. Babu wani sauƙi don da a da ba a samun su haka. Akuya ita za ka iya samun ta 13. Shi ko ragon nan za ka iya samun shi ko da 17 ne. Amma yanzu ke gani da yake abun sun yi karamci, to ya sa komi ya hau. Abun da ya kawo wannan matsala, matsaloli ne ga sunan muna fuskanta ƙauyuka. Yanzu in ka ba kai mai kuɗi ba ka iya zuwa ƙauye sayan dabbobi, don da kana tsoron dajin abin da zai faru a ciki. In ka je abin da ya faru gare ka, ka gani za a abun gashi kai ka biɗa ma kanka. Dole ne abun daga daji bai taho ba, balle nan gari mu same shi da sauƙi. Shi yasa haka nan sai guda guda ne ke ɗan zuwa, abin da sun ka samo su ko sun ci tsada da yawa tun da can. Ya za su iya yi in sun zo sai sun sa nasu riba, sun sa wahalar su, sun yi menene lokacin za su samu abin da suka samu daga ciki. To shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya yi mishi albarka, Allah ya jagorance shi, Allah ya muna jagora duka cikin ƙasar mu. Abun da yake yi muna son a ƙara. Ana yi, amma muna so a ƙara bisa kai ga abun da ake yi. A inda ba a san ana abun yake da karamci, a ƙara muna ƙarfi da abun gashi a samu wannan al'amari a ƙara ciwo kan shi, saboda suna cikin aikin su iya aiki wanda suke yi. Allah da ya musu albarka. Abin da ya birge ni a cikin tahiyar ƙasar shi, abun da yake yi muna har yanzu bai fasa ba, yana daɗa muna. In an ce nan an yi kaza, ƙoƙarin na yake yayi gwagwarmaya ga abun nan ya ƙara ciwo kan shi. In an ce can haka akwai matsala, to wannan mu yana yi muna daɗi, ya muna alfahari da wannan cikin ƙasar mu da abubuwan da yake yi muna. To shi yasa kullum muna mishi addu'a, Allah ya zamo jagora, Allah ya ƙara riƙa mushi, Allah ya ƙara tsare mu baki ɗayan mu. Don haka wannan al'amari da yake yi mu muna jin daɗin shi, kuma yana fitowa ƙarara ya gaya ma 'yan ƙasa ga abin da ake ciki, ga abin da ake shi ɗaya babban daɗi ne. Shugabanka ya fito ya yi magana, ka ji abin da ya faɗi. Kenan shi ɗaya abin alfahari ne gare ka. Kullum abin da ƙasa take ya sani, ya san abin da muke ciki, kuma bai mance da mu ba, birni da ƙauye yana yi. To mun gode kuma Allah ya saka mishi da alheri.
Sunana Muhammadu Muhammadu, da Konni ni to cin kasuwar Bagaji. Haci nika saisuwa. Yanzu dai buhun haci mai ɗaukar kilo 100 ga halin da ake ciki yanzu. Ke san haci muna da haci kashi biyu. Akwai na Najeriya masu fitowa da Najeriya. Ke ga an ga su an ga namu na gida. Bai san kimil. Wanga ma ya kilo 100, ba wanga na kilo 100 na ba. Dama dama wanga shi ka tsaki kilo 100. Dawa muna saisuwa 19, muna saisuwa jaka 20. Alhamdulillah, cikin nake ma iyali na sutura da wanda nake ma kyauta duk cikin nake, alhamdulillah, ban da matsala gare ni. Matsayi na cikakken ɗan ƙasa kullun Cani daidai da rana. Ba mu da lokaci, kullum addu'a ta muke bisa ga ƙasar ga. Muna da murna ƙwarai da gaske, sai mutane maye gurbi suna annan suna lalata gwamnati, kuma ba ta lalace insha Allah. Tunda Allah na kawo ga ba wani na kawo shi ba, kai na Allah na. Kai na duk wanda aka so a ga Nijar ta yi ba za ta yi haka nan insha Allah. Dare da rana ba mu da lokaci ga Nijar, kullum addu'a ta muka mata. Kuma bayan Allah sun daɗe da faɗa mana Nijar sai ta zam zawarawa da ko ƙasashen duniya ko ne to sai yana zuwa armenta. Mu muna zamani bayan Allah sun faɗa mana haka nan. Dan na samu wata kaddara ta kasuwanci gidan kusa na wani bawan Allah faɗa mai hakan ga. Kuma sai gashi Allah gwada mana. Da raina Allah gwada mai. Kenan duk wani mu hidda jin tsoro mu ta addu'a. Ba mu da kariya ga Nijar insha Allah. Duk wani makirci za su mana Allah na maganin shi.
Daga Argungu nake, na zo cin kasuwa nan Nijar a cikin garin Bagaji. A matsayina na 'yan Najeriya, na shigo ƙasar Nijar, mun zo muna kasuwanci. Gaskiya babu abin da za mu ce in bancin mu ce alhamdulillah. Dan saboda mun samu Abubuwa da yawa kuma mun samu ci gaba. In mun ka zo kasuwa muna sai suwa, bayan mun gama sai mu wuce gida. Alhamdulillah, amfani na ci amfani ma da yawa. Kawai dai abin da za a ce mun gode wa Allah, ba abin da za mu ci. Dan abin da ke burge ni daga cikin mulkin shi Cani, yana ba da tsaro sosai. To hakan na burge ni kuma ina sha'awa sosai wallahi, alhamdulillah. Abu na biyu kuma, can da akwai an shiga matsatsi na rayuwa, amma yanzu kuma alhamdulillah komai ya sauƙi, kuma mu har gare mu nan mu ma kayan mu kuma sun yi sauƙi. Abin da zan cewa a gaskiya, Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali, kuma mun gode wa Allah da kuma irin shigar da muka yi muna hitowa, kawai sai dai mu ce alhamdulillah.
Abubakar Umar daga Najeriya, jihar Sokoto, local government Wamakko. Ni zo nan Bagaji cin kasuwa. Mun kawo kayan miya da yazuka da magi da sauransu da gabu da miya. To ina sai na so daga Najeriya kuma na ƙara daga nan Nijar. A ƙwarai ko ina samun amfani. Mun samu canji da dama na ci gaban kasuwa. Gaskiya alhamdulillah muna samun kasuwanci iya gwargwado. Ko ba haka ba? Duk inda kaga kana zuwa kana samun amfani, kaga ai kana samu, alhamdulillah. Mun samu ci gaba gaskiya ƙwarai mulkin Cani. Ubangiji Allah ya taya shugaban ƙasa Cani riƙo. Allah shi ba shi iko shi muna adalci. Allah ya kama mai.
Bayo a sunana da Bagaji nake, wace nika sai suwa da gujiya. Abinda dai mu muka sayo buhun wace jikka 30 muka sayo shi. Ta wace abinda muka sai suwa jikka muka sai suwa. Gujiya jikka. Wace kam yanzu shi da sauƙi ba kamar da shi ba. Dan jikka 30 muka sayan shi.
Halimatu, eh, Halima. Daga Daddubal Magira mun ka to cin kasuwar Bagaji. Beruwa. Ƙwarai mu ga buga ta da hannuwanmu. A'a, alhamdulillah. Awo, alhamdulillah. Mun ji daɗin mulkin shi, mun gode. Awo, tunda mun ka sana'a mu saida, kuma abincin da muka ci bai tauye mu ba. To ba jin daɗin kenan ba. Allah shi hake shi da shi da yaran nan da shike ɗauka. Allah shi hake shi.
Ni sunana Musa. Ni nan ainihin ɗan Bagaji na nan. Da rakasuwa da ba kasuwa ba, insha Allah muna nan muna zanyanka. To bisa she babu da ba a samu, ke san sarifan daga na ƙwarai. Ke san ita bisa ƙwarai ko an ce dabba ba ta kuɗi, to wata tana kuɗi. Tunda yanzu ke gashi dai, wanga rago na jikka 50 shike. Ke gani kuma yana da kyawu. Amma duk da haka kuma an samu ɗan sauƙi ne. Unhwani huce unhwani. Dan na yi arme, na yi suna, har mashin diba ga can baya gare ki. In Allah ya yarda kuma muna fata ga Allah, Allah shi taimake ni cikin wanga kasuwanci da ni kai in samu in kai iyayena gabas ɗin na hamu ma mu tai. Wanga mulki na ji daɗi ne na Baba Cani. Dan an samu alheri gare shi. Dan mu har dai musamman nan mu a garinmu na Bagaji mun samu unhwani dan ga shi hawan na Baba Cani har likita mun samu. Ke gani kuma wannan mu babban alheri na mu nan gare mu a garin Bagaji. To mu dai abin da muka fata dai ga Allah, Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya bashi ikon gyara.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Juma'a, sai kun gobe Asabar da yarda Allah abokan aikin za su zo ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu a madadin Ari Adam da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku, Safura Jibo Abdo ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar mana da alkhairi da zaman lafiya da tsaro da arziki da wadata da damuna mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.